Matashiyar hudubar mu a yau, haula'i fi zillil arsh, waɗannan mutane da za a ambata to za su kasance a cikin inuwar al'arshin Allah, inuwan al'arshin Allah gobe kiyama. Yawma la zulla illa zulluhu, ran da babu wata inuwa sai wannan inuwar. Kowa zai tsaya cikin bala'in bala'o'i, wani zai tsaya gumi, gumin tsayuwa da zafin rana da za a sassauto da ita ƙasa. Gumin zai kama shi gwargwadon aikin shi da iskancin shi. Wani gumin zai tsaya masa a wajen malallauta, wani zai wuce ya kawo maƙyangyama, wani zai wuce ya zo ƙwauri, wani zai wuce ya zo gwiwa, wani zai wuce ya zo cinya, wani zai wuce zuwa cibi, wani zai wuce zuwa ƙirji, wani zai wuce zuwa wuya, wani ya kama shi a baki, wani kuma ya lume shi. Gwargwadon biyayyarsa ga Allah da ɗa'arsa ga Allah da kuma iskancinsa. Allah ya cece mu. To a wannan rana da mutane suke tsaye suna ɗanɗana kuɗar bala'i da zafin rana wadda ya wuce hankali, wadda babu wani ɗan adam da zai iya jura wannan zafin ranan, ba a yi shi ba, babu shi. To a wannan rana akwai waɗansu zaɓaɓɓun mutane wadda Allah zai tattaro su ya sa su a ƙarƙashin inuwar al'arshinsa, ran da babu wata inuwa sai wannan inuwar, babu gini da za ka sha inuwa a ƙarƙashinsa, babu itatuwa, babu duwatsu, babu duk wani abin da ke ba da inuwa, babu. To sai a tattaro irin waɗannan mutane, Allah sa muna ciki, a sa su a cikin wannan ƙarƙashin inuwar. To waɗannan mutane su wane ne su? Ba wanda ya cancanta ya amsa wannan tambaya sai Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ya kuma amsa, ya amsa, domin ya gaya mana a hadisin Bukhari da Muslim, ya gaya mana akwai mutane guda bakwai wadda Allah zai sanya su ƙarƙashin wannan inuwar, radda ba wata inuwa sai wannan inuwar. Mutum na farko, shugaba adali. Shugaba adali, shugaban nan na gida ne, na local government ne, na ƙasa baki ɗaya ne, na jiha ne, na kasuwa ne, na ina ne, in dai ya zama adali to insha Allah yana cikin wannan. To matsalar mutane ma ba san adalcin ba. Dan kana da gaskiya ko kana da amana, idan wannan gaskiyar ba ta zama gada na zuwa aljanna ba, gaskiyarka ta zama gaskiyar wofi. Wannan amanar taka in ba ta zama gada na takawa ka wuce aljanna ba, wannan amanar taka ta zama ta banza. Saboda ka fahimci me yayi adalcin, sannan kuma in kana ganin kai mai adali ne ko mai gaskiya ko mai amana, yi ƙoƙari ka taka gaskiyar da amana ta kai ka aljanna. In ba haka ba, gaskiyar ka ba ta yi amfani ba, amana ka ba ta yi amfani ba. To ba kuma zai yiwu ba sai ka tsaye da adalci. Yawwa, shugaba adali. Na biyu, saurayin da ya taso cikin bautar Ubangijinsa. Abin da za a kawo saurayi saboda lokacin samartaka lokaci ne wadda sha'awa ke fisgan saurayi, ya fisge shi ne, ya fisge shi ne, ya fisge shi ne, ya fisge shi ne, abubuwa da dama suna fisge. To shi wannan sai Allah ya tsare shi daga wannan fisga na shaidan, kawai bautar Allah ya dukufa. To shi ma za a kai shi wannan inuwar. Mutum na uku, mutumin da yake zuciyarsa na rataye da masallaci, kowane lokaci yana tunanin lokacin sallah, lokacin sallah. Dama wani hadisi manzo Allah yana cewa ahabbul biladi ila Allah masajiduha, wurin da Allah ya fi ƙauna a doron ƙasa masallatai. Wa abghadul biladi ila Allah aswaquha, wanda kuma ya fi kyama kasuwa. To ba wai an kawo kasuwa saboda wani abu ba ne, a'a, saboda kasuwa harkar duniya ce, masallaci kuma harkar lahira. To sai aka fifita harkar lahiran akan harkar duniya. Rijalun la tulhim tijaratun an zikirillah. ‘Yan kasuwa ne, amma kasuwancin bai hana su zuwa masallaci ba.
To kaga harkar duniya da harkar lahira, sai aka fifita harkar duniya akan harkar lahira. Mutum na uku, mutum na huɗu, mutum na huɗu shine mutane biyu da suka yi soyayya saboda Allah, akan son Allah suka haɗu, da suka tashi rabuwa kuma suka rabu akan son Allah. In ma ya bar Allah ka bashi, dama yana son Allah ne ka so shi, to yanzu ya bar Allah ka bashi, shikenan. Wayan ma kun zauna ko rabu lafiya, yana kan bin Allah, kama kana kan bin Allah, kuka rabu, Allah ba mu alheri, Allah ba mu alheri, sai mun haɗu a aljanna. To kaga wannan ma daidai ne. Mutum na biyar shi ne mutumin da wata mace 'yar manyan mutane, 'yar usuli, ga kyau ga usuli, ta kira shi, ta haɗa komai na ya lalata da ita, kuma komai ya haɗu, ba kuma abin da zai faru, amma sai ce inni akhafullah, ni ina jin tsoron Allah, ba zan yi ba. Ya faɗa haka ko dai a zuciyarsa ko kuma don ya faɗakar da ita cewa ke abin da kike son mu yi ɗin nan fa Allah ya hana, ni in ke kin yadda ni ban yadda ba. To wannan za a ɗauko shi a kai shi saboda wannan abin da ya yi. To amma mutanenmu na yau, ka san 'ya'yan manyan mutane kyau suke da shi, lukui-lukui, domin ba abin da ba su ci, fruit, vitamin C, B, D, E zuwa Z, duk suna ci, za a gansu lukui-lukui kamar kajin turawa. Saboda haka komai ya haɗu, kuma ta ce kai lalata, ga dama ta samu. To amma tsoron Allah ya hana ka, ka cancanci a kai ka wannan inuwar. Amma wani a yau idan irin wannan matar ta gama komai ta ce masa, ina tabbatar muku in za a kawo jahannama a buɗe yana kallanta sai ya gama, in ya gama a jefa shi. Ya yarda da wannan saboda tsaba ƙeƙashe zuciya da jahilci namu. Mutum na gaba na biyar shine mutumin da ya sadaka, saboda ɓoye sadakar hannunsa na hagu ba ta sa abin da hannun dama ya bayar ba. Wannan kinaya ce na ɓoye sadaka. Ita sadaka ta taɗawu'i ba ta zakka ba, ɓoye ta ake yi, amma ta zakka a bayyane ake yin ta. Amma duk wanda ba ta zakka ba a ɓoye ake yin ta, ta fi lada, ta fi lada. To kaji, to sai ya ɓoye, wannan kinaya ce. Sannan ɓoye wannan kare zama da ana buƙatar sadaka a masallaci, ka sa hannu a juhu, ka san inda dala take, baka kai hannunka wurin ba. Ka san inda pound suke, baka kai hannunka wurin ba. Sai inda naira take, a nairan ma sai ka sa hannu ka murza, in ka ji mai ƙarfa sabuwa sai ka wuce ta, sai ka ji mai taushi libis wadda ta fara hujewa, sannan sai ka ciro. Wai sai a wani matsawa, wai kar Allah, wai ba kar a ga abin da ake sai haka. Wai shi ya yi saboda Allah. To wanda ya yi sadaka, ya ɓoye sadaka fi sabilillahi har cikin zuciyarsa, to wannan ma za a kai shi wannan ƙarƙashin inuwar. Allah ya sa muna ciki. Mutum na uku na ƙarshe shine mutumin da ya tuna Allah yana shi shi kaɗai, ya fashe da kuka, ko ya tuna azabarsa, ko ya tuna ni'imarsa, ko ya tuna zunubinsa, ko ya tuna rahamarsa, ko ya tuna laifin da ya yi da kaza da kaza da kaza, amma dai wannan da ya sa kuka. To mutane bakwai. Wannan inuwa da za a kai mutane na al'arshi bai tsaya a wayannan bakwai ba kawai. Akwai nasosin hadisai da yawa da suka zo da waɗansu ba waɗannan ba ma, ƙari akan waɗannan ɗin. Kaga akwai hadisin da aka samo daga Abi Qatada, manzo Allah sallallahu alaihi ya ce duk wanda yake bin wani bashi, ya bi bashin ya zama bai samu ba, don babu, ya zo babu, ya zo babu, kuma babu ne da gaske ba shegantaka ba ne, ya ɗaga masa ƙafa ko kuma ya yafe masa, shi ma saboda wannan abin da ya za a ɗauke shi a kai shi ƙarƙashin inuwar, ɗaga bashi da yafewa. Sai ɗaya hadisin shi kuma Imam Muslim ya rawaito, ɗaya wannan Imam Muslim ya rawaito daga Abi Qatada. Sai ɗaya hadisin Duk wani wanda yake bin wani bashi ya ɗaga masa ƙafa ko ya yafe masa, za a kai shi. Sai kuma wanda duk dai maganan bashi ne dai kawai duka guda biyun ma. Allah ya ba mu ikon biyan basukan da ke kanmu. To kun ga a hadisin nan manzo Allah sallama ya fara da imam, shugaba. Shugabanci iri biyu ne, akwai shugabanci na addini da kuma shugabanci na duniya. Shugabanci na addini ba wanda yake samun irin wannan shugabanci na addini sai mai tsoron Allah mumini, shi ke samun wannan. Ku duba cikin Alkur'ani mai girma, cikin Suratul Baqara, sura ta 2, aya ta 124, ka je ka duba, ka je ka karanta. Allah ya ce tuna lokacin da muka jarabi Annabi Ibrahim da waɗansu kalmomi na umarni da hani, ya kuma cika su. Da muka ga haka sai muka ce to za mu sanya ka halifa a doron ƙasa, kai Ibrahim, ka zama shugaba na mutane, su ringa koyi da magananka da aikinka. Da ya ji wannan gara ɓasan sai ya ce ya Allah ka sa hadda zuri'ana, ka bani kuma ka ba zuri'ana. Sai Allah ya ce la yanalu ahadiz zalimin, irin wannan shugabancin na addini bana ba azzalumai. Yawwa, bana ba azzalumai. To wannan shugabanci addini kenan. To sai shugabancin duniya, a wannan kowa na iya samu, mutumin kirki na iya samu, ɗan iska ma na iya samu, shege ma na iya samu, mutumin banza azzalimi na iya samu, fajiri ma na iya samu, fasiki ma na iya samu, liman ma yana iya samu. To sai haɗarurrukan da ke cikin waɗannan shugabanci guda biyu, na addinin da na duniyar. Babban haɗarin da ke cikin shugabancin addini, bin son zuciya, shi ne babban haɗari. Bin son zuciya shi zai sa ga liman ko malami na addini yana ma'ayoyin Alkur'ani kanikanci, yana kwance wannan ya canja, ya ɗora wannan ya canja, ya kawo hujja wadda ba daidai ba, ko ya goyi bayan abin da ba daidai ba, ya ce ai adatul baladi muhakkama. Ka gani? Ko adatul baladi kas sunnati, ko ma ya karasa wayin wafaqatis sunna, ba ma zai karasa wannan ba. To wannan hujja ce? Ana son ka ce qala Allahu qala Rasul, amma kana adatul baladi. To kaga hadarin kenan, bin son zuciya. Allah ya tsare mu. To shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin suratu Sad, sura ta 38, aya ta 26, ka je ka karanta, yace ya Dawud, za mu sanya ka halifa a doron ƙasa, kai hukunci tsakanin mutane da gaskiya da adalci, kar ka bi son zuciyarka. Abin da Allah ya ce masa kenan, ka je ka duba. Don son zuciyarka zai batar da kai daga barin bin tafarkin Allah. Duk wanda suka bar tafarkin Allah, to wa'annan suna da azaba mai raɗaɗi a gobe kiyama saboda abin da suka manta na ranar hisabi. Ka je ka karanta. To mafi girman haɗari a shugabancin duniya kuma ku saurara, na farko jahilci, na biyu son zuciya, na uku rashin ƙin hukunta masu laifi. Ga mai laifi ya laifi a ƙi hukunta shi. Wa'annan abubuwa guda uku su ne haɗari a shugabancin duniya. Ko kai gwamna kake, ko ciyaman, ko shugaban ƙasa, idan kana da ɗayan waɗannan to kana cikin haɗari. Jahilci, bin son zuciya, ƙin hukunta wadda ya yi laifi. In ka shiga cikin wannan, you are in trouble. I'm very very sorry, you are in trouble. Kana cikin haɗari. To kaji, shi yasa adalcin nan matakai-matakai ne, hawa-hawa ne, gwargwadon nauyin amanar da ke kanka da kuma ƙarancin nauyin. Idan kai babban nauyi ke kanka, kamar nauyin shugaban ƙasa ko gwamna ko ciyaman da sauransu, ko sarki ko da sauransu, to babban nauyi ne, sai ka kula. Wadda kuma yake rayuwa shi kaɗai bai da iyalai, ba wani nauyi a kansa, adalcinsa a kan kansa kawai ya tsaya. Hisabinsa a ranar alkiyama zai zama ƙila ƙila da sauƙi. To shugaba adali yana farawa ne da kansa tun farko. Ta yaya? A duk lokacin da zai wani hukunci, To yakan yi hukuncin nan ne da adalci ta yadda zai fita a gobe kiyama gaban Allah. Don duk hukuncin da zai yi, zai tsaya ya duba, to wannan hukunci da zan yi ɗin nan, idan an tambaye ni gobe kiyama, Allah ya tambaye ni, ya zan yi fita? Kada ya dubi jam'iyyarsa, kada ya dubi magoya bayansa, kada ya dubi mashawartansa, kada ya dubi shugaban fati. Idan na yi wannan hukunci gobe kiyama na tsaya gaban Allah, Allah ya tambaye ni wannan hukunci don me na yi shi, wace amsa zan bashi? To haka yake yi kafin ya komai. To alamar shugaba adali kenan na farko, a lura da kyau. Idan ya gaba zai fita ba sai ya ƙi, saboda tsananin yaƙininsa da haɗuwa da Allah, da ya san kuma zai gama da Allah, zai tsaya a yi masa hisabi da sakamako, kuma a ranar alkiyama shi zai jagoranci al'ummarsa ko zuwa wuta ko zuwa aljanna. Shi zai jagoranci al'ummarsa. Duk wanda ya shugabanci to haka zai jagoranci al'ummarsa, yana gaba suna biye a lokacinsa. Kaga mu a yanzu haka shugabanmu na yanzu zai kwashe mu. In ya yi mana adalci, ya yi abin da ya dace, mu fita. Idan kuma bai yi ba, mu mu fita shi ya shiga. Idan kuma shi ne ya yi, mu mu shiga shi ya fita. Tashin hankali, tashin hankali, sai kowa ya shirya. Saboda Allah tabaraka ta'ala, Alkur'ani ya ba mu labarin Fir'auna da shugabancinsa. Ya ce Fir'auna shi zai jagoranci al'ummarsa zuwa wuta, yana gaba suna biye da shi har ya kai su wuta, don shi ne shugaba. Ka je ka duba Alkur'ani mai girma, Suratu Hud, sura ta 11, aya ta 96 zuwa 98. Ka je ka karanta, kana da Alkur'ani a gidanka, ka je ka duba, ka je ka karanta. Allah ya ce hakika mun aiki Annabi Musa da ayoyinmu da iko wato mai ƙarfi zuwa ga Fir'auna da jama'arsa. Jama'an Fir'auna maimakon su bi Annabi Musa da saƙon Allah, sai suka ƙi, sai suka bi Fir'auna. Fir'auna kuma ba shiryayye ne ba. To shikenan, a ranar alkiyama Fir'auna zai jagoranci al'ummarsa ya ja su zuwa wuta, tir da inda za su gangara shi da jama'arsa. Ka je ka duba Alƙur'anin, kowa yana da Alƙur'ani a gidansa. Saboda haka a nan dole dole mu ɗan tsaya a nan mai dogon bayani dan saboda mu faɗakar da duk wanda haƙƙin hukunci yake hannunsa a wannan ƙasa tamu Najeriya, duk wanda haƙƙin hukunci ke hannunsa a wannan hukuma tamu a Najeriya, kuma da shugaban ƙasa mai adalci, mutumin kirki, mai amana, mai gaskiya, abin girmamawa a ƙasar baki ɗaya, don mu jawo hankalinsu da shi karan kansa da waɗancan a kan su mai da hankali su kula wajen hukunta waɗanda suka yi laifi, kar su yi sakaci, don su ne aka ɗora musu ƙullawa da kwancewa. Shugaban ƙasa ya tashi tsaye ya jajirce wajen hukunta duk mai laifi, saboda a dakatar da irin laifukan da aka yi a baya shekaru masu yawa. Abin ya ta ƙaruwa, ya ta buɗuwa, ya ta watsuwa, yana ƙaruwa har zuwa lokacin mu na yau. Me yasa abin ya ta watsuwa har zuwa yanzu? Ai abin sananne ne, ba wani abu ba ne illa tun farko an ƙi hukunta waɗanda suka yi laifin farko. Tun lokacin Zangon Kataf, su Zamana Lokot, da an hukunta su da shi kenan magana ta ƙare. Ai ko a gidanka ne, idan aka yi laifi baka hukunta ba, to wanda ya ga an yi laifi bai hukunta ba, ɗayan zai yi shi ma. Idan kai masa magana ya ce don me wane ya kai baka hukunta shi ba, ni ne aka raina, to kaga gida ya rushe. Saboda haka in kana son abin ya tsaya, wanda duk ya yi kai masa, daga nan abin ya tsaya. Allah ya ji kan maza, Allah ya ji kan maza, Allah ya ji kan maza. Abacha, lokacin da wani abin nan kin saru ya wani abin nan da sauransu, da aka yi maganin abin, ka taɓa jin magana ta tashi ma? Ina a Kaduna abubuwa sun faru, a Taraba, a Adamawa, a Benue, a Bauchi, a ina ne duk sun faru. Gwamnatin Tebiris har ma tana da wata al'ada ne, Wadda mutane yanzu da wawa da mai ilimi da jahili da baƙauye da ɗan binni da mace da namiji da yaro da babba duk ya gane su. Idan abin ya faru kawai aka taso hu sai ya ce a ai za a kafa kwamiti, kwamiti tana nan tana bincike, an gama da wannan maganar, ba ka sake jinta, ba za ka san ina aka tsaya ba, an gama da wannan. Kowace gwamnati haka take. Na Kaduna ai an sha rikici, ba ni mantawa, ina jin Hamidu Ali ne lokacin yana gwamna da jan hularsa in ban manta ba, da aka yi wani rikici a Samarin Katab, masallaci da makaranta suka ƙona, kuma ga rashin kunya mun je har masallacin a lokacin yana ƙonan, kuma ruwan rijiyar masallacin nan suke zuwa su ɗibi ruwa, muna kallon suka zo kuma suna ɗiban ruwa. In ban manta ba, ɗaga hularsa ya ce to in ba ku daina rikicin ba, kun ga wannan in za ku ƙare gaba ɗaya sai dai ku ƙare, ku je ku yi. A daga nan ai shiru aka yi. A sauran gwamnonin talasuru da aka yi ta yi, amma kaga wannan rikicin da aka yi yanzu, da aka sami jajirtaccen gwamna ya fito inda yake zama kabarin al'umma a hanya Gonin Gora, gwamnan fitowa yi sun fara za su yi wannan tsiyar, ya fito da kansa, ya fito ya ce ina gaya muku kowa ya kama taitayinsa, idan kuka yi ina tabbatar muku kun ga wannan gidajen zan tada su gaba ɗaya, tada ku zan yi, kar ku fasa ku je. Waɗansu yadda wani ke gaya mini, da gudu suka gudu, samarin suka shige gidaje, har gidajen aka je aka kamo 'yan iska aka saka su a mota. Mutane ba su wuce lafiya ba, sun wuce lafiya. Zangon Kataf, Zankuwa, a lokacin da aka yi wannan ina zaton har yanzu ba gidan musulmi, duk sun tada musulmin Zankuwa, ba gidan musulmi, sai dai yanzu daga ba su koma. Amma lokacin da aka yi rikicin na je Zankuwan, ba gidan musulmi gaba ɗaya, ba masallaci, duk sun rusa. Zankuwa fa, Zankuwa. To idan aka sami jajirtaccen namiji shikenan. To ballantana abubuwa irin wannan. To saboda haka jajircewa ne, saboda haka muna jawo hankalin hukuma. Ga wani abin da muke ciki a yanzu, tura batun wanda suka faru a baya shikenan, mun shikenan, Allah ya saka mana. Amma na yanzu da muke ciki na Jos, wayannan tsirarun ƙabilu lalatattu da suka hana al'umma musulma zama lafiya, dubu ta cika. Allah ya riga ya yi mana aiki, ya sa ido ya ga kuma mai za mu yi. Domin ya yi ta faruwa ba mu san ya ake yi ba, ya ake yi ba. Da ya zo kan Janaral Alkali sai Allah ya ce to abubuwa suna ta faruwa ba ku sani ba, to ku zo ku ga yadda ake yi, kun ga abin da yake faruwa, kun ga wannan kududdufi, kun ganta. Aka bincika, dukkan sojoji ma suka yi binciken, kuma duk dalilai, bincike mai zurfi aka yi, kuma duk dalilai da hujjoji gamsassu da komai sun tabbata, babu wani ja, har Allah ya sa a gano wannan gawan wannan bawan Allah. To amma ka dubi yadda hukuma take sakaci da wannan hukunci, tana son ta yi koyi da hukumar baya. To wallahi idan kika koma kika koyi abin da hukumar baya ta saya, kika bar abin ya tafi haka suku-suku, wallahi tsinuwar al'umma zai hau kanki. Don wallahi al'umma ba za su yafe miki ba. Shugaban ƙasa muna gaya maka, don kai namu ne, mutumin kirki ne, mai gaskiya ne, da sauran waɗanda suke hukunci. Ai kamata yi ma tun daga bangon Jos a kamo shi. Wayannan gwamnoni jang jang wane ne wane ne a kamo su. Ciyamomi na local government, DPO, DPOs da SS na wannan yankin duk a tattaro su. Hakimai da ka masu angoni duk a tattaro su. Yaya haka haka ku yi mara bayani. Dole bayani zai fito. Ni abin mamaki yake bani. A ce abu fa yana faruwa shekara da shekaru gaba ɗaya tun daga ƙasa har sama kowa ya haka. Wato irin munafuncin nan ma da muke yi ma ba a yi a wannan ba. Tun daga yaron da za a haifa bakin shi a rufe yake fitowa, wani ke tsammani. In kaga ana kashe musulmi kai shiru, ina tsammanin a haka yake fitowa. In ba haka ba, yaro ya yi shiru bai bayyana ba, Cewa ana wani abu a nan. Mai anguwa bai bayyana ana wani abu a nan ba. Ɗan sandan DPO ba su bayyana ana wani abu a nan ba. SS ba su bayyana ana wani abu a nan ba. Sarki dakace duk ana wani abu a nan ba. Sarkin Jos ɗin Bangon bai ce ana wani abu a can ba. Duk ba wanda ya ce. Allah ya saka mu gwamnan, don gwamnan yana ƙoƙari, ya yi ƙoƙari, ya yi ƙoƙari. To saboda haka ya kamata duk a tattaro su, bayani dole ya fito. To balantana wanda komai ya tabbata, an kama mutane wajen 20 da wajen 8, amma ka ji saboda tsabar shegantaka wai an saki mutane, an ba da belin mutane 20. Ka ji wannan abu ya kamata a ba da. Wallahi ina faɗa maka, a irin wannan duk wanda aka kama, duk wanda ya zo neman beli, haɗawa da shi ake yi wallahi. Ba ba da beli. Saboda lauyoyi sun shiga. Wallahi ba lauya kake ba, in uban kakan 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 lauya kake, wallahi in ka zo kama ka za a yi. Lauyan banza, lauyan wofi, stupid. A irin wannan ba da za a saurari wani maganar lauya. Abin ya wuce magana. General na soja, general wanda yake da major da captain da wane ne da colonel da lieutenant colonel da mai saje manjo da mai igiya, duk ba sai an tattara su da yawa sannan su kai shi ɗaya. Kuma ba hajar ku ba ne ku kaɗai gwamnati, hajar mu ne, domin haƙƙi ne ya tsare rayukanmu. Ba inda ake wulakanta irin wannan sai Najeriya. Ƙasar Turawa ka taɓa general ka kwana lafiya, wallahi ƙaryanka wallahi. Kuma ko a gwamnatin baya mutanen Zaki Biam, Obasanjo ai da aka taɓa sojoji 'yan kaɗan, clear na wurin aka yi. Ka taɓa jin 'yan Zaki Biam sun sake tada wani abu? Wannan anguwan ya kamata, wallahi ina faɗa maka, a tada ita gaba ɗaya. Wannan kududdufin a cike, ga alamomi, ga hujjoji bayyananu sun bayyana, hujja na hankali ma ba ma na abin nan ba. Mata fa suka fito suna zanga-zanga, kar a taɓa mana ruwa, ruwanmu ne. A ruwanku, ashe ruwanku da kuke saka musulmi, a to ku zo. Haka ya kamata ya musu. Duk gaba ɗaya kowa ya zo ya ɗauki gawan matarsa. Haka ya kamata. Ba a sako-sako da abin nan, ba inda ake wulakanta. To ku sani wallahi, ba an fara taɓa general ba, kaga an wuce layin mu talakawa kenan ko? Muna taimakon ku ne a wannan maganan, don kanku za ta dira. A shekaran jiya aka kashe Alex Badeh, CDS, Chief of Defense Staff, former, shekaran jiya jiya nan da shi da orderlinsa. Kowa ya gani a jarida, kowa ya gani a talabijin. Talaka ne, kanku za ta dawo. Ba ka tafiya ta ƙasa, ta sama kake tafiya, to kai ta tafiya ta sama. Ka ɗauki matan ku zauna a sama. A za ka sauko, kai na yawo kuma sanda na yawo. Za ku a haɗu. In za ku tashi ku hukunci na gaskiya, wallahi ku tashi ku hukunci na gaskiya. Shugaban ƙasa, wallahi kar ka yadda wasu masu baka shawara su baka shawaran ai watsi da wani maganan ya tafi. Dama haka ake ba, hatta tantashiral mauja, har sai mutane sun natsu sai a ɗauke hankalinsu. Ga zaɓe na zuwa, an ɗauke hankalin sojojin zaɓe. Kowa yana ta kansa wajen zaɓe, sai a manta da wannan, har a manta da magana, har maganan ta mutu. To wallahi maganan ba za ta mutu a wajen talaka ba da al'umma. Suna nan suna bin abin kwaf kwaf kwaf, nukuda nukuda. Muna nan muna bi ɗaya bayan ɗaya, kuma mun sa ido mu ga me za a yi. Idan ba a yi wani abu ba, wallahi tsinuwar al'umma sai ta kan muku, kuma mutuncinku sai ya zube, kuma kun shiga uku, domin ku ne abin ya hau kanku yanzu. Mu an gama da layin mu, awa kiyashi a jirgi, mu awa an gama da maganar mu, ku ake yi. Saboda ko ku tashi ku hukunci na gaskiya, na adalci. Wayannan mutane babu wani shaida da wani zai zo ya ce mana wai a'a, wai ba su, an kama su, eh, a kamo sauran. Wallahi wanda ya cancanci ku sa matarsa takaba, ku sa ta. An gane da abin da nake nufi? Yawwa, a kamo sauran. Wallahi in dukan sun cancanci a sa matansu takaba, duk ku sa matansu takaba. Ai waɗanda suka kashe su ma matan suna takaba ne. To don me waɗannan ba za, mamaki, wai mata su fito suna zanga-zanga ka taɓa musu ruwa. A'a. To Allah ya tona asiri. Yawwa, dama Hausa suna cewa rana 100 ne ko? Amma 99 na ɓarawo ne.
Amma rana ɗaya tak na mai kaya ne. To Allah ya mana aiki saura mu, ya kuma sa ido mu gani. Wallahi idan ba ku yi adalci ba, to Allah zai kama ku kuma zai tsare ku. Wannan hukunci kuma kun yi, ba ku saba ma Allah ba, ba ku saba ma gwamnatin duniya ba, duk ba ku saba ba. Domin Allah Tabaraka wa Ta'ala a cikin Alkur'ani yana cewa, wato hukuncin fa, lakum fil qisas hayatun, a wannan ramuwa a nan ne rayuwa take. In an yi a yi maka, in ka yi a yi maka, nan ne rayuwar take na jin daɗi. In kuka bar wannan, to ba za ku sake rayuwa ta jin daɗi ba. Sannan kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce ba wai a nan a wannan ne Alkur'ani kawai aka fara abin nan ba, a Taura ma an faɗa ma Yahudawa, an rubuta a littafinsu. Waktabna alaihim, muka rubuta ma Yahudawa masu karan kansu a littafinsu cewa annan nafsa bin nafs, duk wanda ya kashe rai ba tare da haƙƙi ba a kashe shi. Haka yake a Taura, haka yake a Alƙur'ani. Wal aina bil ain, wanda ya kwakule ma wani ido shi ma a kama a kwakule nashi idan. Wal anfa bil anf, wanda ya datse ma wani kunni shi ma a hanci a datse nashi. Wal uzna bil uzn, wanda yake ma wani kunni shi ma a yanki nashi. Wa sunna bil sin, wanda ya cire ma wani haƙori ko ya karya masa shi ma a cire nashi ko a kai da nashi. Wal juruha qisas, wanda kuma ya ma wani rauni a zo a gwada raunin da tape ko da rula, tsawon da faɗin da zurfin, a yi masa irin haka. In aka yi haka ba wanda zai sake yi don yana jin tsoron jikinsa. Haka Allah ya ce. Ka je ka duba Suratul Ma'ida, sura ta 5, Suratul Ma'ida sura ta 5, sura ta 5 aya ta 45. Ka je ka karanta, ka je ka karanta. Kuma ya ce lakum fil qisas hayatun ya ulul albab la'allakum tattaqun. Suratul Baqara sura ta 2 aya ta 179. Ka je ka karanta, ka je ka karanta. Kuma ya ce idan mace ta kashe mace a kashe ta, in ɗa ya kashe ɗa a kashe shi, in bawa ya kashe bawa a kashe shi. Suratul Baqara, ka je ka karanta, sura ta 2 aya ta 178. Ka je ka karanta, duk kuna da Alƙur'ani a hanku. Saboda haka shugaban ƙasa da ministoci da 'yan majalisu, idan kuka hukunta waɗannan shine zai mana maganin waɗannan abubuwa. Ko na Zamfara, wallahi da an kamo gwamnan an ce, "Kai gwamna, zo nan, yi mana bayani me yake faruwa. Ba mu ba kayan aiki ba ne? Ba a aiki da kayan ne?" To da tuni an sami cin galaban abin. To saboda a kyala mai laifi, to ba da ka ba ne a ta laifi. Ai hukunci na gani ga wane ya isa wani tsoron Allah. Ai hukunci na tauna tsakuwa domin aya ta ji tsoro. Ai hukunci na maganin kar abin ya sake faruwa. Allah ya cece mu, Allah ya zauna da mu lafiya, Allah ya kawo ƙarshen wannan fitintunu. Kuma muna addu'a duk wanda suke mana irin wannan, ya Allah kai mana maganinsu, ya Allah kai mana maganinsu. Kuma muna addu'a ga wannan gwamnati mai adalci, kar ta yi wasa da wannan hukunci, kuma ta tashi tsaye. Allah ya ba ta iko, Allah ya ba ta nasara. Da SS ɗinmu muna musu addu'a, da sojojinmu da 'yan sandanmu da sauran jami'an tsaro muna musu addu'a. Duk mai niyya ta ƙwarai Allah ya taimake shi, Allah ya ba su nasara, Allah ya ba su nasara, ya ba su kariya. Muna ma junanmu talakawa addu'a, Allah ya tsare mu a duk inda muke, Allah ya zauna da ƙasar mu lafiya, Allah ya zauna da addinin mu lafiya. Zamfara Allah ya kai ɗauki a wurin, ya zaunar da su lafiya, da sauran da Borno da Yobe da ko ina da duk inda ake rashin tashin hankali, Allah ya kai kwanciyar hankali wurin. Allah ya zaunar da lafiya. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.